Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Sarƙa, wanda marubuciya Zainab Idris Makawa ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Idan wannan ya yi miki a tsarina, ba ki da matsalar komai da mu. Muna muku fatan alkhairi da samun zuri'a masu albarka. A sanyaye Mary ta ɗago kai tana faɗin ta ji, ta gode ƙwarai, ya ce ba matsala. Cikin ɗaga musu hannu yana ƙoƙarin miƙewa tsaye don zuwa masallaci don sallar magariba. A daidai lokacin kuma Hajiya Jummai tana shiyarta tana bala'i jin cewa su Umar na gidan tun ɗazun, shiyar Hajiya Maimuna. Ta dinga surfa jidali da sauran yaranta. Tana faɗin ita bata yarda da wannan tsarin ba. Wato Maimuna makircin da ta ƙulla kenan na janye mata suruka a wurinta don ta ja ta a jiki saboda ta ga wurin ci ko? Tana cikin wannan masifar ne Umar ɗin ya shigo da Mary don su gaisa, fuskar ta babu annuri take karɓa musu gaisuwarsu. Tare da tambayar shi, an ce tun ɗazun kake gidan nan kana wurin Maimuna da wannan yarinyar. Makircin da Maimuna za ta yi min kenan, ta nan take ganin za ta ɓullo min ta ci galaba na. Ido Mary ta tsira mata duk da ba ta jin abin da ake faɗi. Tana iya gano faɗa matar ke yi da Umar ɗin. Sai dai bata san ko akan meye ba. Umar da ya tsaya sauraron maganar mahaifiyar tashi, jin ta yi shiru ya ce haba mama. Ta ce haba ɗin me Babawo, yanzu har kai ƙoƙarin haɗa wani alaƙa kake yi da matar nan? Ni fa daga ita har kakar taku da kake wani soye soye mata, ban yarda da su ba dukkaninsu. Na kasa dukkaninsu naƙasa na ne idan sun samu wuri. Don haka ban yarda da hakan ba, idan kun zo gidan nan ku shigo nan kai tsaye daga yau. Ya ce mama ba haka ba ne, tun ɗazun a gurin Alhaji muke. Muna magana da shi ba har yaushe muka zauna a gurin Maimuna ɗin. Ta ce Alhajin me kuma ya kira ku yake faɗa muku? Shi baya son a zauna lafiya. Ina ganin sai na fito masa ta hanyar bayan gida a zauna lafiya. Don kawai an cusa mai ra'ayi a kanku na ƙiyayya shi ne har yanzu abu ya ƙi ci ya ƙi ƙarewa a tsakaninku. Inna lillahi mama, ni ne fa na kai Mary ɗin su gaisa saboda ta dame ni tana son su gaisa da shi. Na kai ta yau da na ga yana gida sai muka tsaya ya ɗan yi mana nasiha. Daga nan nake faɗa mai irin plan ɗin da na shiryo a can kafin in dawo. And kuma Daddy ya yi mana magana ta fahimta sosai wallahi. Sai lokacin ta ɗan sako tana faɗin oho, ai dai na ɗauka wani abun ne kuma yake sharaɗa muku don shi baya gajiya da zancen mata. Haba mama, tun ɗazun kina ta faɗa haka a gaban surukarki. Mun faɗa miki ba komai ba ne kin ƙi ki gane. Ai shi brother yana da wayon shi. Salma, wallahi ki fita a idona tun ban saɓa miki rai ba. Yanzun nan a gurin nan abin da na sani za ki tsaya kina nuna min a kan shi. Hannu ya ɗaga wa Salma ɗin tare da faɗin it's okay mama. Don Allah ba haka zancen yake ba. Zan tafi sallah, idan na dawo za mu wuce, a nan zan bar ta. Ya juya yana faɗa wa Mary shi zai tafi masallaci, ta zauna a part ɗin mom ɗin shi har ya dawo. Ta zauna a part ɗin mom ɗin shi har ya dawo. Miƙewa Mary ta tana faɗin no, ba zan tsaya a nan ba. Na fi jin daɗin wancan part ɗin don muna hira da su a can sosai. Ɗan tsayawa yana rarrashin ta fafur Mary ta ce ba za ta tsaya a nan ba. Don ta karanci Hajiya da zuwanta matar ba ta da marmari sam, tana da ɗan faɗa da jin kai. Daidai lokacin har ta fara tafiya ta nufi hanyar fita daga falon sai Hajiya ta ce ba masallaci ka ce za ka ba? Ba masallaci ka ce za ka ba, ita kuma ina za ta? Ya ce cikin cool voice ta ce gun Maimuna za ta tafi. Ta fi sabawa da ita can a can. Ai ka ga matsalar tun ba a je ko ina ba. Abin da nake faɗi kenan ya fara fitowa. Mata da kinibibin tsiya. Har wannan ɗan zuwan za ta ce har ta sace mata zuciyarta, wai a hakan ake son a haɗa zuri'a da ita. Ina wallahi ba zai yiwu ba sam. Mary kam har ta kai ƙofar Mamu. Can ta ga fitowar shi, hannu kawai suka ɗaga wa junansu ya fice daga gidan zuwa wurin sallah. Haka ya je ya sallah ya dawo ya same su a falo da Mamu suna ɗan hira jefi-jefi. Ba wani hira ba ne sai labarin irin al'adar Hausawa da suke yi. Haka ya shigo ya same ta. Ta yi ɗaya-ɗaya a falon ta saki jiki, ga plate ɗin farfesun kayan ciki a gabanta tana sha a hankali. Ya ji daɗin hakan da Mamu ke nuna wa matar tasa, wanda har ƙasan zuciyar shi ya yaba da hakan sosai. Don bai ga wani kisa da mahaifiyar shi ke faɗin Mamu tana yi ba shi kam.
Dan Mamu sai ƙoƙarin faranta wa Mary take don kawai ta inganta darajar shi a gare ta. Wanda ko na munafunci ta yi mai dai ya gode da hakan. Ya ce, "Maimuna, za mu tafi, dare ya soma." Da sauri Mamu ta ce da shi kuma ka ci, take ce mai, "Ka ci abinci ne Umar? Da fa abinci na zuba maka kai da matarka." Ya ce, "Ban da lokacin cin abincin nan yanzu. Maimuna ta taso mu tafi kawai in kai ta ta huta, akwai maganin da za ta sha ƙarfe 9. And ina son mu shiga mu duba Amma kuma lokaci ya ƙure, sai dai idan mun sake dawowa kuma." Mamu ta ce, "Sai ku tafi da abincin dan da ku na girka dama." Ta miƙe tana ƙoƙarin zuwa kicin don ɗauko basket ta saka musu a ciki. Ina ɗaki ina jin duk yadda suka yi a tsakaninsu. Don tun da na shiga sallah da gangan na ƙi fitowa falon don takaicin mijin da mata. Saboda taɓararsa a gaban kowa, babu kunya a tare da su ko kaɗan. Mamu ta fito tana ƙwala min kira, na fito na kai musu abinci. Na fito na kai musu abincin bakin motarsu. Ya ce, "No, ki bar ta zan ɗauka, dare ya yi yanzu. Ba kowa a wajen gidan nan." Sun fito bayan sun mata sallama ne suka haɗe da Hajiya Maryam da ta dawo daga unguwa, ta ce, "A'a Umar, ashe kun shigo gidan namu." Ya ce, "I, yanzu muke shirin komawa." Bata damu da kallonta da yake yi ba, gulma yana cinta. Tana ƙara wa Mary kallon ƙurilla tsaf. Tana kaɗa kai, ya wuce. Mary da bata san tana yi ba ta bi bayan shi zuwa inda ya aje motar shi a waje. Da gulma a bakinta fam ta nufi fat ɗinta cike da tsegumin Mary wa 'ya'yanta. Lokacin nan suka zauna suna dariyar shaƙiyanci wa halittar Mary ɗin suna dariya. Hajiya Jummai da ke zaune a lokacin tana faɗa a ɗakinta, yaranta kowa na harkar gaban shi don sun gaji da bata haƙuri, ta ƙi yin shiru suka fita batunta. Kawu da shigowar shi daga masallaci kenan yana ɗan zagawa ɗakunan matan nasa, ya fara da sashinta don ita ce babba a gidan. Idan ya gama sai ya je gun Amma, ita ce ƙarshen su ɗan taɓa hira ya dawo fat ɗin shi mai girki ta same shi a can. Wannan zagayawar da yake a lokacin yakan ji ƙorafin yaran shi da damuwarsu. Tun da ya tunkaro sashin yake jin muryar Hajiya tana masifa, ya ƙarasa shiga da sauri don ganewa idon shi da wanda take faɗan. Sai dai ga mamakin shi babu kowa a cikin yaranta, da alama ya nuna da shi take faɗa a lokacin. Wurin da take zaune ya duba yana faɗin, "Ke da wa kike faɗa haka? Muryarki har waje." Yi ta kamar bata gan shi ba a wurin ta ci gaba da faɗanta. Sai da ya tambaye ta a tsawace ta ce, "Alhaji, ina son ka tsawatar wa Maimuna ta fita harkata don ban shiga nata ba da za ta yi min kaka gida don neman waje da surukuwata. Ta zauna ta jira zuwan nata surukan nan gaba." Ya gyara tsayuwa yana faɗin, "Haba Jummai, wai ke me yasa ba ki da hankali ne kullum? Yanzu me ya kawo wannan irin maganar don Allah? Yanzu a ce wannan yarinyar sam ba ta son ma shigowa wurina sai dai ta je gurin Maimuna, in ba ta san abin da ta yi ta raba ni da ita ba ne? A kan wannan kike wannan faɗan hakan don kawai an miki kara, an karrama surukarki, surukuwar ma kafira, har kike wannan jidalin haka, ba kunya a idonki?" "I, ban yi mamaki ba don ka faɗa hakan. Dama kai ba za ka taɓa hango illar hakan ba ai. Ko me Maimuna ta yi daidai ne a gidan nan." Ya girgiza kai yana faɗin, "Ka ji matsalar ki ai. Idan wannan ne zan wa Maimuna magana ta fita harkar kafirar surukarki. Ina shi kenan." Duk da ta san ya gasa mata magana hakan bai hana ta cewa da ya fi ba. Haka kawai don munafunci kin shishshige wa yarinya, ke kin ga wurin ci. Fitowa Nafisa tai tana faɗin, "Daddy, sannu da dawowa." Ya hana shi yin wani magana, a cikin sakin fuska ya ce, "Nafisa, an wuni lafiya, ya karatu?" Salma ma da Lasbon suka fito suka gaida shi, ya amsa tare da ɗan yin raha da yaran. Ya fita zuwa fat ɗin Hajiya Maryam da ke zaune suna cin abinci da yaranta. Ga waya a hannunta tana yi. Sun gaisa nan ma ya ɗan yi hira da su Ikilima ya yi musu sai da safe. Har ya kai ƙofa ya ji muryar Hajiya Jummai tana faɗin, "Ni kam Alhaji." Har ya kai ƙofa ya ji muryar Hajiya Maryam tana faɗin, "Ni kam Alhaji, wai me na kashe wa Umar ne har yau fa bai shigo nan ba balle ya kawo min matar shi mu gaisa? Amma zai iya kai ta wurin Maimuna, ko ni da wata manufar yake ɗauka ta a gidan nan ne?" Ya ce, "Don wannan maganar kika tsayar da ni Maryam? Ki tambaye shi mana idan ya shigo tunda kina son shigowar su nan ɗin ne." Ya sa kai ya fita yana jin zafin maganganunsu duk akan abu ɗaya wanda ba komai ba ne sai zallar kishi akan 'yar uwar zamansu ɗin. Zaune muke a ƙasa saman kafet muna cin abinci, sai Fauziya da ke gefe ɗaya tana fitina kan ɗan uwanta wai ya sha mata ruwa.
Yin sallamar shi ya sa duk muka shiga cikin nutsuwar mu tun kan ya ƙarasa shigowa. Muka shiga gaida shi yana amsa mana, hankalin shi yana kan Fauziya da ke kuka. Ya ce me aka yi mata take wannan kukan haka? Fitina kawai take ji. Mamu ta ba shi amsa ya ce mutum na fitina babu dalili. Ina ɗan dariya na ce kawu da ita da Samir ne ke faɗa wai ya sha mata ruwa sai ya ɗebo mata wani ruwan. Ya ce Fauziya ba kya son ku yi zumunci da ɗan uwanki ko? Ba kya son ki ba shi abinki idan kin girma shi ma ya baki nasa? Kada ki yi rowa Fauziya, ke ba antin shi ba ce, ki ƙara ruwan yadda kowa zai sha ki kwashe ladan. Ai kin ƙi? Ko ba kya son ladan ne? Ya tambaye ta yana kallon fuskarta. Mamu ta ce fitina da gangan take yin shi don kawai ta azawa mutane tashin hankali. Ni ko yanzu ɗan banzan duka zan mata idan ba ta raba mu ba da kukan banzan nan. Kawu ya duka ya riƙe hannunta yana faɗin a'a, a kan me za ki doke ta? Gadon uwar a kan me za ki dake ta? Gadon uwarta Jummai ta yi mai rikicin gangan. Dan Jummai sarƙa ce ko ba dalili sai ta yi faɗa. Ai ko ta yi mugun gado, in ji Mamu. Tana ɗan yamutsa fuska yanzu na same ta tana jidali tun ina waje nake jin harshenta. Ina shiga ina tambaya wai da ke take faɗa. Mamu ta ce subhanallahi da ni kuma mene mata ni da nake nan yau zan iya cewa tun safe ma ba mu haɗu ba a gidan nan da ita. Yanzu dai ta ce in miki magana ki fita harkar surukarta. Ki jira taki surukar in su Husaini sun yi aure. Wani irin ƙululun baƙin ciki ne ya ziyarci zuciyata lokaci guda tare da yi wa Mamu ƙwal a raina. Da taɓa kafura a kan kafura suke a kan kafura ma har ake wannan abin. Ita kuwa Mamu cewa ta yi ikon Allah. Ni na ɗauka hakan kara ne a gare ta amma ba matsala zan kiyaye in Allah ya yarda. Da ya fi miki alheri. Dan Jummai ba ta san ya kamata ba ita sai abin da zuciyarta ya ayyana mata. Allah ya sa mu fi ƙarfin zuciyarmu. Mamu ta faɗa ya ce amin. Ya juya gurina yana faɗin yau Fatima me aka karanto a Islamiyyar ne? Kafin in ba shi amsa Mamu ta ce yau ba su shiga ba wai malaman suna wani taro. Na ce kawu kayan Islamiyyar mu sun ɗage mana. Ranar nan har dukan mu aka yi kan hakan wai hijab ɗina bai kai ƙasa ba sosai. Ya ce shi ne ba ki faɗa min ba. Yana kallon Mamu ta ce da rigima take. Yana kallon Mamu ta ce da rigima take ba na ce zan yanko musu yadi a ɗinka wani ba. Mantawa nake yi wallahi. Ya ce gobe in sha Allahu za a kawo muku. Idan na fita. Ya mana sai da safe ya bar fat ɗin wurin Amma ya nufa. Sun ɗan daɗe da Amma suna hira ya koma fat ɗin shi. Inda Mamu ta same shi bayan ta tabbatar da na rufe fat ɗinmu. Naisal Amma ce zaune a falo, a falonta tana taunar goro da ya zamar mata jarabar rayuwa idan tana ita kaɗai ta kama tauna kenan har sai ta samu abokin hira ta ɗan tsagaita. Na yi sallama na shigo ta ɗago tana kallo na, yanayinta kawai na duba na san tana cikin ɗan damuwa. Ina kaiwa kwance na ce ke da wa da safen nan haka kuwa Amma? Ni da ɗan uwanki ne mana, yaro ka shige cikin gari ka yi shiru haka. Ni tun zuwan wannan matar tashi ban gane kanshi ba. Wani kallo ne mata daga inda nake kwance na ce kai Amma dai Amma. Amma ɗin nan mutum da matar shi ya manta da ke, ya manta da ke ne mana tunda matar shi ta zo. A ɗan asar ta ce au haka za ki yi idan kin yi aure ki riƙe min mijin nawa kada ya zo inda nake. Na ce ni kan mijina ma a ina za ki gan shi Amma balle ki dinga damun shi da mita bai zo inda kike ba. Ni fa Amma ƙila ma da ke zan tafi ɗan kallon da na ga tana. Ni ƙila ma fa da ke zan tafi. Ɗan kallon da na ga ta yi min na gyara magana ta da sauri kamar an jefo shi ɗakin ni kaina sai da na yi mamakin ganin shi a wannan lokacin da safe haka. Amma ta ce ikon Allah kai kuma daga ina haka da safen nan muna maganar ka sai kaga kamar an jefo ka daga sama. Sai a lokacin in ya kalli inda nake da sauri na ce ba ni ce ke magana ba ita ke yi ita kaɗai wallahi. Na faɗa a ɗan tsorace dama an ce da ke ake yanzu dai nake faɗa maki damuwata kan rashin ganin shi kwana biyu. Ya ce wallahi abubuwa ne suka min yawa. Amma yanzu ma na sauke Mary a church ne. Daga can na biyo nan mu gaisa. Na miƙe don in ba su wuri. Amma ta kalle ni tana faɗin ina kuma za ki ke da kika shigo yanzu. Shi gudu zai yi kin ji? Shi gudu zai yi yanzu kin ji ya ce daga coci yake. Allah da ka taro min wannan ɗan Da ka taro min wannan ɗan wai jinina ne yau da zuwa coci? Allah dai ka taro min wannan ɗan. Wai jinina ne yau da zuwa coci ni amma mutum da kaina. Ta ƙarasa faɗi a cikin takaici. Ban fasa yunƙurin fitar da nake son yi ba. Na ji ta ce zo ki miƙa mai abin karyawa don na san bai karya ba yanzu haka. Ya ce wallahi kuwa Amma kamar kin sani. Sai da ta je gun Maimunatu ta tambayo ta idan akwai kunu. Mary take son sha. Yi ne kamar ban ji shi ba don kiran Maimuna da ya yi gatsau ba sakayawa ko kaɗan. Amma ta ce biki ji ba wai ki je gun uwarki ki amso musu kunu, kin san ya zama mijinta ce yanzu. Ɗan bakina na turo tare da faɗin ai ban san ita yake nufi ba don na ji ya ce Maimuna. Ka ji min ‘ya da fitina a ruwa haka kike fa kamar tsohuwar mace. Sai dai yana ɗan daƙirar wayar shi bai ɗago kai ya kalle mu ba balle ya ce ya san abin da muke yi a falon. Ina fita ta ce da shi hakan ba kyau. Ka duba 'yar nan ta yi fushi. Ka ga yadda kuke kiran uwarta gatsau ba ko sayawa a bakinku kamar ba wayayyu ba da ku. Me zan kira ta? Ya ɗago kai yana kallon Amma ɗin da mamaki. Ta dai ci darajar abu biyu a wurinka ko uku. Na farko matar ubanka ce. Na biyu surukarka nan gaba. Sai na uku ko kun ƙi ko kun so ƙanwar ubanka ce. Kai Amma, ke da wani magana kike wallahi ni wannan duk baya a gabana yanzu. Abin da ya dame ni kawai ya dame ni. Me kuma ya dame ka kai ko? Ya ce Mary ta matsa sai mun koma. Gashi ban gama abin da ya kawo ni nan ƙasar ba. Ni ban san ya zan yi da ita ba. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin. Assalamu alaikum.